Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To a gurguje a wannan bidiyon za mu yi magana akan wanda suke fama da matsalar iska, ko kuma ana fama da matsalar iska a gida, an yi an yi an sha fama, to ga wannan sirrin za a iya gwada shi. Ko kuma wanda suke fama da matsalar aljanu, ko kuma waɗanda suke fama da matsalar sauro ya dame su a gida, ko kuma kyankyaso, ko ƙudaje, ko kuɗin cizo, ko me ake ce masa da suna, tsaka. To ko irin waɗannan duk idan sun dame ku a gida, to in Allah ya so ya yarda za ku iya gwada wannan sirrin da za mu kawo muku, wanda insha Allahu in dai aka yi amfani da shi za a samu waraka, domin za a kori waɗannan abubuwa ababe a cikin gida cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. To wannan dalilin ne ya sa muka kawo muku, muka ce bara mu kawo wannan fa'ida ɗin ku sani kuma ku gani. Wannan da kuke gani pure honey ne wanda ake ce masa zuma. Eh, wannan zuma ne da kuke gani wanda kuma mai kyau ne. Shi zuma ana so ka sami mai kyau domin ka samu biyan buƙata. Domin zuma tana magunguna 77 a jiki idan aka yi amfani da ita. Eh, kun ga kenan cutar da ma baka tunanin tana ciki sai ka ganta a ciki. Cututtuka 77, ka ga ai har cututtukan da ka sani sai ka gama lissafa su kakakaf tukunna ka ƙaro wasu wanda baka sani ba, su ma sai tunaninka ya ƙare. Yawwa, a yanayin rubutun cututtuka. Wannan kuma ita ce habbatus sauda, baƙin algaru da Hausa, wanda ake ce masa black seed da Turanci. Wannan habbatus sauda ce. To wannan habbatus sauda ɗin ita za a nema da zuma, ana haɗa habbatus sauda da zuma a kwaɓa. Idan aka kwaɓa habbatus sauda da zuma, to su ne za a samu kasko, a samu gawayi, sai ana turaren ɗaki da shi. A turara ɗaki da shi, ko a turara gida da shi, ko ofis ne ko gida ko ɗaki, duk inda waɗannan ababe suke to su ne za a ke turarawa da su, wanda in Allah ya yarda in dai ana turarawa za a samu fa'ida mai kyau, za a kore su cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba. Da dama suna fama da matsalar rauni, ƙanƙancewar gaba, rashin kuzari, ko kuma rashin ƙarfin sha'awa, ko kuma rashin biya wa mata buƙata yadda ya kamata. Wannan dalilin ne ya sa muka kawo muku wannan maganin. Kamar yadda kuka sani, duk maganin da za mu kawo muku, mukan kawo muku magani ne mai inganci, magani mai ƙarfi wanda kuma ya dace da matsalolinku, magani wanda in kun yi amfani da shi ba zai ba ku matsala ba, ko kuma ba zai ba wa wanda kuka gayyato matsala ba a wajen yin amfani da shi. Wannan da kuke gani magani ne na ƙarfin maza wanda aka sa masa suna Ingarma Man Power. Idan kana fama da matsalar sanyi ko kuma matsalar basir a matsayinka na magidanci, to yana da kyau ka yi amfani da wannan magani. Domin kuwa yana magance matsalolin sanyi, yana magance matsalolin basir, yana ƙara girman gaban namiji, yana ƙara tsawon gaba, yana ƙara sha'awa, yana sa nishaɗi, yana hana namiji saurin kawowa in dai ya yi amfani da shi. Kun gan shi nan, rabin roba za ka sha yau, rabi gobe. In Allah ya yarda in dai ka yi amfani da shi, idan kana da dattin ciki zai wanke ma ciki, zai wanke ma duk wannan dattin da yake tare da kai. Idan kuma matsalan ka sanyi ne, shi ma haka zalika zai wanke ma dattin mara, ka je ka fitsarar da wannan matsaloli na sanyi. Ga shi nan, wanda suke iya Turanci suna iya karantawa yadda aka rubuta bayanan shi da Turanci. Yawwa, kun ga yana da inganci, bai da wani side effect, bai da wani illa da zai iya baku. Don haka za ku iya neman shi domin ku samu ku yi amfani da shi domin ku more rayuwarku. Ko haka uwar gida za ki iya nuna mai gidanki, ko kuma ki iya siya masa ya yi amfani da shi, bai da illa, bai da wani matsala da zai baka ga lafiya idan ka yi amfani da shi. Bare a ce ko yana bada ciwon kai ko jiri ko ya tada ulcer ko gani ya dinga a dinga jin wani jiri-jiri ko kai yana yin nauyi. Insha Allah in dai kuka yi amfani da wannan magani ba za ku samu wannan matsaloli ba. Mun gode.